Bakance shine mutum ya wajabtawa kansa wata ibada wadda kafin ya wajabtawa kansa bata zama wajibi ba, mustahabbi ce a kansa, amma shi sai ya wajabtawa kansa ita. Kamar ganin damarsa ne ya yanka rago ya kyautar da sadaka, ya kyautar da naman ko ya sadaukar da shi, wannan ba wajibi ba ne, amma idan yayi mustahabbi ne. To sai ya wajabtawa kansa, ya lizantarwa kansa, na yi alkawali tsakanina da Ubangiji juma'a mai zuwa sai na yanka rago na kyautar da nama, ko sai na yanka saniya na sadaukar da nama, ko sai na yanka raƙumi na sadaukar da nama. Lokacin da ya faɗi wannan tsakanin shi da Ubangiji da wannan niyyar, to yin hakan ya zama wajibi. Idan bai yi ba ana bin sa bashi. Idan har bai yi ba har ya zo mutuwa, ko da bayan ya mutu kafin a raba gadonsa sai an cire wannan an yi, dan yana daga cikin bashi da dole a biya wa mamaci kafin a raba gadonsa. Min badi wasiyatin yusi biha aw dayn, yana daga cikin bashi da dole sai an biya kenan, sawa'un bashi da yake da alaka da Ubangiji ko wanda yake da alaka da mutane, dole sai an biya. Fa dainullahi ahqqu an yuqda, kamar yadda manzo Allah nuna cikin hadisi. To wannan bakance kenan. Da haka shi ma aiki na alkhairi. Shi ko bakance iri biyu ne, akwai bakance wanda yake mu'allaq, akwai bakance wanda yake mutlaq. Bakance wanda yake mu'allaq, mutum ya ratayar da wannan ibada da wani abu da Allah zai masa. Mata ta sanar da juna biyu, ranar da duk ta sauka lafiya dan murna da godiya ga Ubangiji sai na yanka raƙumi. Sai mutum ya faɗi wannan, ya ce fa amma in ta sauka lafiya, to sai ta yi ɓari kafin ta sauka lafiya, kaga babu raƙumi a kansa. Amma in ta sauka lafiya fa da raƙumi a kansa. Mutum ne yake jiyatar wani mara lafiya a asibiti, ya ce na yi alkawali tsakanina da Ubangiji daga ranar da wane ya fito daga asibiti ya samu sauƙi, a wannan ranar sai na yanka rago na yi sadaka da naman, ko sai na yi azumi na kwana 7, ko sai na yi kaza. Mutum ya faɗi wannan, to kaga wannan ya rata yadda wannan abu da warakar mara lafiyansa, ta yadda in ya waraka zai yi, in kuma ya cika bai tashi ba, kaga babu wannan abun a kansa. To irin wannan bakance din makaruhi ne, don an tambaye manzon Allah yake cewa ai wannan bai dace ba, kamar mutum marowaci ne yake irin wannan bakancen, mai kyauta baya irin wannan bakancen. An gane ko? Kamar yana so ya koya kansa kyauta amma ya ga ba zai iya ba sai yayi bakance. Irin wannan bakancen makaruhi ne, dan kamar ga wani abu da zaka yi na ibada da zai kusanta ka da Ubangiji, amma sai ka rataye sai Allah ya maka za a duniya sannan kai wannan abin, inda karhancin ya shiga kenan. Amma bakance wanda yake mutlak ba ka rataye da wannan da komai ba. Idan sallah ta zo na alƙawari tsakanin da Ubangiji zan yanka sa, ba wai laye ce zan yi ba, tunda karamar sallah babu wani laye a ciki, amma zan yanka sa dan in kyautata wa makwabtana ko kuma gajiyayyu waɗanda su ma su samu naman miya. Sai kai wannan ba tare da kara ta yadda warakar mara lafiyanka ko dawowar wani matafiyi ko saukar matarka lafiya ko wani abu haka ba. To irin wannan mustahabbi ne, an so a rinka yin irin wannan bakacca. Ina ba ta an fahimta. Idan mutum yayi kuma yana da lada. Haka duk ciyarwa idan mutum yayi yana da lada. Ciyarwa ta abinci ce, ciyarwa ta duk abin da mutum yi shine fa inna Allah ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. Lalle azzalimai ba su da waɗansu mataimaka da za su kare su daga azabar Ubangiji.